Wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Dan uwa mai girma, barka ka da shigowa wannan gida mai albarka, da fatan ana cikin ƙoshin lafiya. Allah ya sa haka nan. Kana tare da saƙon gatan marayu zuwa gare ka. Dan uwana mai girma, dan uwan imani, dan uwan musulunci. Wannan rayuwa tana tafiya, tana raguwa a kanmu. A kullum sai an mutu an bar marayu. A kullum mutuwa uwaye ke yi suna barin yara ƙanana. Marayu kullum ƙara yawa suke yi. Amma ka kasa tunani kai, ke kasa tunani ke. Mata zaure ne sun yawa, an mutu an bar musu ɗiya. Mata marasa aure suna ta ƙara ƙaruwa. Yara ƙanana mara galihu suna ƙara yawa. Amma hankalinka yana ina, hankalinki yana ina? Wannan bai ishe mu tunani ba. Marayanka, marayanki, mi kan mashi? Taimakon me kan mai? Agaji wani iri kan masa? Wani irin yanayi ya shiga ciki? Wace gudunmawa ka bashi? Wanda kana neman wata rana a baka taka gudunmawa a lokacin da kana kwance, a lokacin da kwancin da baka iya tashi da kanka, a lokacin da hilo da za a ɗora ma a kan shi baya, ba shimfiɗa, ba gado, ba katifa. A wannan lokacin kana buƙatar taimakon Allah ta ko'ina, agajin Allah ya zo maka ya isko ka ta ko'ina. Me kai ma marayu? Gatanci, inda Annabi sallallahu alaihi wasallam, idan ka ma maraya, za ka zamanto makusancin Annabi a gidan aljanna. Makusancin Annabi a gidan aljanna idan ka ma maraya gatanci. Annabi ya ce, sallallahu alaihi wasallam, mai taimakon marayu, alkafil yatim ka hataini fil janna. Ya yi nuni da yatsunsa guda biyu, wannan manunin da wannan tsakiya, ya ce mai taimakon marayu haka muke da shi a cikin gidan aljanna. Yana motsa yatsunsa yana faɗa wannan maganar. A lokacin da aka rasu aka bar maka yaro ƙarami, wani gatanci kan masa fiye da ɗiyanka? A lokacin da aka mutu aka bar miki yara ƙanana, wani gatanci suka samu a wurinki fiye da naki ɗiya? Kama ɗiyanka ɗinkin sallah daban-daban, kala biyu, kala uku. Kama ɗiyanka, ka sai musu takalma, ka sai musu kaya na alfahari na jin daɗi, sun yi suna annashawa. Ka sai ɗiyan marayu, ka taimake su. Sallah ta wuce, ɗan uwana mai girma. Tunaninka yanzu ya za ka samu abin da za ka ba iyalanka na abinci, na more rayuwa a lokacin da su masu ɗiyan sun kau, sun gushe, sun tafi makwanci, sun bar yaransu. Za ka ba su da yunwa ne marayun Allah? Kar ka sake. Kana da dukiya, ka taimaki iyalanka, yi ƙoƙarin ka ja maraya ko da ɗaya ne ya ci arzikin da Allah ya baka. Yi ƙoƙarin ka taimaki maraya ko da marainiya ko da guda ce, ka taimaki arzikin da Allah ya baka. Idan ba haka ba, ba za mu rabauta ba. Azuminmu, sadakanmu, zakkanmu da muka gudanar cikin Ramadan, nafilfili da muka gabatar cikin Ramadan, ayyukan alkhairi da muka gudanar cikin Ramadan, mu ƙara taimakon marayu sai mu ƙara aikinmu ya ƙara daraja, ya ƙara ƙima, mu samu martaba da girma a wurin Allah Maɗaukakin Sarki. Mun gabatar da ibada daban-daban, daban-daban, amma mun ƙyale marayun Allah. Bal ma akwai marayan gidanka wanda baka damu da shi ba. Akwai maraya gidanki baka damu da shi ba. Alhali Annabi na cewa duk wanda ya dafa kan maraya, ya sosa kan maraya da tausayi da jin ƙai daga zuciya tai, Allah ya lamunce mishi gidan aljanna. Allahu akbar. Dukkan gashin maraya da ka taɓa cikin kan shi, ka taɓa cikin kai ne, duk gashi ɗaya lada ne, duk gashi ɗaya daraja ce, duk gashi ɗaya girma ne a wurin Allah. Kana iya kira kan ga maraya ko ƙwaron gashi nawa akwai, ka shafa ta ko'ina kana neman tausayi da jin ƙai zuwa ga wannan yaron. Allah sarki, ba mashi ya rasu, Allah sarki, kaza kaza, da jin ƙai da tausayi cikin zuciyarka, sai Allah ya taimake ka ya baka aljanna. Za mu yi wasa da wannan ne?
Za mu yi wasa don taimakon maraya ya fi ka kwanan kana nafila. Ka taimaki maraya ya fi ka ci da mutum 20. Ka taimaki maraya ya fi ka ci da mutum 60, ya fi ka ci da mutum 100. Ka taimaki maraya ya fi ka yi kana azumi. Ɗan uwana, yi ƙoƙarin ka zamanto kana mai taimakon maraya. Maraya ba wasa mana cikin al'ummar musulmai. Maraya ba abun wasa ba ne, maraya abin taimako ne don neman aljanna. Allah ka taimake mu ka agaje mu, Allah ka mu aljanna. Allah ka taimake mu kamar ruwan na asiri, Allah ka zama gatan mu ya rabbul alamin. Ya hayya qayyum. Idan ka ji wannan, dan Allah ya mana subscribe, ka mana like, ka mana share domin samun tarayya a cikin lada. Allah ka azurta mu, ka haɗa mu da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Assalamu alaikum warahmatullah.